Da almuhajir, amma akwai fassara da manzo Allah ya ba da sallallahu alaihi wa alihi wasallam wadda ke nufin al-muhajiru man hajara ma naha Allahu an. Wane ne mai hijira? Wanda ya kaurace ma abin da Allah ba su ya yi hijira. Asalin hijira shine kuntatawa da takura da aka yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi da sahabbansa da wannan addini. Aka takura mu'minai, suka rasa nai, suka shiga halin kakani kai. Ana cewa wai wannan rana zafi, inuwa kuna. To haka suka samu kansu a wannan lokacin, ba su da mataimaki sai Allah. Daga cikin hikimomi na Allah Maɗaukakin sarki na renon addini har da hijira, cewa a ɗan kusa kaɗan sai da yake za a ba da dama shi addinin a rene shi a cikin zukatan masu yin shi, su kuma makiya wato ainihin a ba su, a ƙara musu rata da lokaci, domin Allah ba ƙare su zai yi ba. Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya fuskanci takurawa mai tsananin gaske da kisan masoya da takurawa da azabtarwa, har ma ya zama ba zai iya komai ba. Yana ganin ana azabtar da sahabbansa, sai dai ya ce: "Sabran ala Yasir fa inna maw'idakum aljanna." Ku yi haƙuri ya iyalan Yasir, makomanku aljanna, alƙawarin da Allah ya yi muku aljanna. Ana azabtar da su, ba da yi, ba zai iya kare su ba, ba zai iya hana azabtar da su ba. Abin har ya kawo ga gare shi inda ya zama ana neman rayuwarsa, ana neman a kashe shi. Allah ta'ala ya ba shi dama ya bar wato ainihin Makka zuwa Madina ɗoyi, ba dan yana jin tsoro ba, saboda hikiman da'awa da kuma sunnar Allah, haka sunnar Allah ta gada. Wannan wala qad hammat kullu ummatin bi rasulihim liya'khudhu. Ba wani annabin da al'umma sa ba ta yi yunkurin kashe shi ba. Kowace al'umma ta yi yunkurin ganin bayan manzon da aka aika masa. Wannan kuma sunna ce ta Allah ta'ala.
Haka kuma duk wani mai islahi ko mai tajadidi ko mai kawo gyara cikin al'umma, shi ma sai wannan al'umma ta yi kuran ganin bayansa, sai dai Allah ya gagarar da shi ya faskarar da shi. Sunnar Allah ce, kamar da ita ma hijira ɗin nan sunnar Allah ce. Mutane da yawa suna kidaya da watannin hijira, amma dai ba su san asalin ita hijira ɗin ba, ko kuma ya haifar da yin hijira ɗin, sannan ta ƙare ko tana da alhijira ma yakun mundu an ba'atha Allah ila yawm al-qiyamah. Hijira na nan, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, tura da Allah ya aiko ni har alkiyama ta tsaya. Hijira na nan, wato ma'ana hukuncin hijira da abin da ya sa aka yi hijira lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi, shi ne sa a yi hijira yanzu. Shine idan aka shelanta bara'a da wala'a ga mummunan tsari da kafircin da ke iko, to lalle asbabul hijira za su fara, za a fara neman lafiya da rayuwa da dukiya da komai ma ana buƙatar ana za a fara neman sa. A wannan lokacin asbabul hijira sun fara. Sai da wannan Allah sallallahu alaihi wa alihi ya hijira zuwa Makka da sahabansa, kuma suka samu mafaka bayan da farko ya fara tura su a Habasha. A Habasha kuma sun shekara kamar 8 suna hijira a wajen. Duk da ke kamun wannan shekaru sun sake dawowa, suka ɗauka kamar abubuwa sun yi sauƙi, sun lafa, amma dai kuma daga baya abu ya tsananta, sai suka sake fita suka koma. Saboda sai dai suka haɗe a Madina baki ɗayansu da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da sahabbansa suka hijira da waɗanda suka hijira daga baya, wanda su ake ce ma muhajiru. Hijira gudu da addini shine ma'anar hijira, wato mutum ya gudu da imaninsa, ya gudu da addininsa, ya fifi
addini
halin da ya samu kansa a cikin rayuwa, ko mun daɗinsa ko mun daɗin halin. Ko ba mun ga Ashabul Kahfi, wanda su abin nan ne, wani sunan su ministoci ne, ko ne a matsayin minista yake a gwamnatin Daqyanus, amma dai suka fifita su yi hijira su bar garinsu da iyalansu da gidajensu domin tsira da addinin su, shiga kogon dutse. Kuma wannan shine ya taimaki addini, kuma shine tabbatar wannan silsilar, wannan aka samu tabbatar addini a wannan yanki na Philadelphia, wani ƙasa da ake cewa Philadelphia a wancan lokaci. To hijirar manzon Allah sallallahu ta'ala sallama, shi manzon Allah ya bambanta da masu hijira, don shi ba ɗan gudun hijira ba ne. Ɗan gudun hijira shi ne wanda aka ba shi mafaka, aka yi masa sharuɗa cewa to banda kaza, banda kaza, za ka zauna ƙasar mu amma banda kaza, banda kaza, ko kuma daidai nan za ka zauna kai da jama'a a lokacin da
Ya yi muku, amma ba za ku tsoma, in yanzu ne a zamanin yanzu sai a ce ba za ku tsoma baki a cikin siyasan ƙasar mu ba, kuma ba za ku tsokano ƙasar da kuka baro ba don kada mu ɓata da su. Duk yanzu ana yin wannan sharuɗa ɗin, amma wancan lokacin sai a keɓe mutum wuri, sai a ce to ku zauna nan ku, sai su zauna nan su yi ta sha'aninsu a matsayin baƙi kamun Allah ya yi musu koma gidajensu. To shi manzon Allah sallallahu ta'ala wasallam addinin ne ya ɗauka ya sama ma wurin zama, saboda kamun ya hijira mutanen Madina sun zo sun musulunta kuma suna jiran zuwansa. Wato kenan kamun manzon Allah ya je Madina, ita Madina ta musulunta da jama'a ta sun musulunta, illa Yahudawa waɗanda masu suna kan wani addini na daban. Amma baki ɗayan al'ummar musulmin Madina sun musulunta, sai 'yan tsirarun da daga baya da suka ga ƙarfin musulunci da shigowar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama da haiba da kwarjini, suka ce su ma sun miƙa wuya, amma ba dan sun yarda ba. Wanda su ake ce ma munafukai, amma duk jumlar su ana ce musu musulmi baki ɗayan su. To sai ka ce Madina ta musulunta, mutanen Madina sun musulunta, ƙasar da ake takawa ana kai da kawo ita ma yanzu musulma ce, itatuwan da ke tsaye-tsaye su ma musulmai ne, saboda yanzu musulunci ke hukunta ƙasan da itacen da mutanen.
Salatu ala Muhammad Wa ali Muhammad.
Allura.
Salli ala Muhammad.
Saboda haka manzo Allah ba dan gudun hijira bane, ya sama ma addini wurin zama ne, ya gusa daga Makka ya je Madina, kamun ma ya je ƙasar ta musulunta ta zama tasa. To daga nan ne manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa sallama ya assasa hukumarsa ta musulunci.
Wadda ta faɗaɗa ta zama yadda ta zama yanzu. Kuma wannan shine sunnar Allah maɗaukakin sarki a wurin tabbatar addini. Tana iwa mutum a wancan lokacin, tunda manzan nan na duniya ne, duniya aka aiko mu shi, sai a ce to yanzu manzan da aka aiko mu duk duniya, gabas da yamma, kudu da arewa, in kai yamma har Turai, in kai gabas har Asiya ta gabas, in kai kudu har minnan Asiya ta Asiya kubra kenan ko sugura, babba Asiya irin su Turkiya da makamantansu, in kai arewa har ƙarshen teku, ƙarshen Mediterranean, duk wannan annabin shi aka aiko. Amma yanzu gari guda gare shi kawai, gari guda kawai ke gare shi cikin wani yanki. Kuma daga wannan garin ne, wato ma'ana shi abin da wannan ke nuna mana shine musulunci yana buƙatar wurin zama inda mutanen da ƙasan da itacen da wurin da baki ɗaya za su sallama mu musulunci. Idan musulunci ya samu wannan buƙa'a ɗin ko riƙa'a, ko ka ce riƙa'a ko ka ce buƙa'a, wato in ya samu wani ɗan yanki na ƙasa ya zama ya tabbata a wurin, to ya tabbata ko ina. Wannan shine sunna Allah, shine sunna Allah ta'ala. Za mu ga daga wannan Madina ne musulunci ya yi gabas, ya yi yamma, ya kudu, ya arewa. Daga wannan 'yan tsirarin mutanen ne aka samu yanzu ana da mutum biliyan 1 da miliyan 500 da wani abu, miliyan 1000 da miliyan 500 da wani abu suna shaida la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah. Wannan shine sunnar Allah ta'ala, kuma ta maimaita a nan ƙasar tamu inda muke zaune, cewa shi Usman dan Fodiyo ta gamar labi rahmati ya fuskanci kuntatawa da almajiransa. Shi ma Allah ta'ala madaukakin sarki ya bi da shi sunna ta manzan Allah ɗaya bayan ɗaya. Shi ma kuma ya yi hijira ɗin, ya samu inda yake da aminci daga Ɗagel ya koma Gudu. A Gudu nan ne Shehu ya assasa hukumarsa. Kuma wannan daga wannan gari na Gudu, to daga nan ne Shehu Usman dan Fodiyo ya fara musulunci ya fara yaɗuwa wurare daban-daban. Mutane wasu suka zuwa suna karɓa, su kuma makiya suka cewa gara su sashi tsaye su murkushe. Wurin ƙoƙarin murkushe wannan gari, wannan dan tsukin ƙauye ko gari, shikenan kuma burki ya kubuce musu, shikenan ba burki kuma. Daga nan fa aka fara kuma shikenan. Kamun ka ce menene, ya zo Sokoto, musulunci ya taho ya shigo, ya zo Sifa, Shehu ya taso ya dawo Sifawa, daga baya kuma ya zo Sokoto ya zauna. Daga nan kuma aka yada musulunci gabar da yamma, kudu da arewa, ya shiga har cikin Kamaru. Akwai Adamawan Kamaru da ƙarƙashin tuta Shehu Usman dan Fodiyo take. Akwai kuma irin su har Benin, Benin wannan taka wannan inda ake zuwa Kwatano, wani yanki na Kwatano, har wajen musulunci ya shiga, har Konni, har cikin Nijar ya tafi, har ƙasan Yarbawa ya tafi daga wannan ƙauye din. Taiwa mutum ya ce to ai wannan tsohon tarihi ne a wancan lokaci, kuma mu yanzu muna sabon tarihi. Eh, haka ne, addinin ƙwaya guda ne nan, salo na iya canzawa, amma addinin ƙwaya ɗaya ne. Salon tafiyar da addinin da isar da shi da isar da saƙon ƙwaya guda ne. Kwana-kwanan nan ya faru a Jamhuriyar Musulunci ta Iran, birnin Qum, nan ne sansanin Imamu Khomeini qudisa sirruhu, nan ne sansaninsa, nan ne tungarsa, a nan ne kuma ya tarbiyyanci malamai, a nan ne kuma da'awarsa daga nan ta fantsama, ta yi gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa. Yanzu ta fantsama cikin duniya, yanzu ta fantsama cikin duniya kusan ko'ina. Yanzu da wannan bata ɓuya ba, tasirin da'awan da abin da Imam Khomeini yayi, wato samun birnin Qum, to shi ne asasin samun daular musulunci a Iran. Domin a nan ne imamu nan aka fara gwagwarmaya, nan ne tushe, duk inda aka je nan dai aka sake dawowa. Kuma almajiransa kai yanzu haka ma in ka je kuma za ka ga nau'in rayuwar ma ya bambanta da na sauran wurare. Tasirin abin da imamu ya a wajen, da tasirin karatu da malamai a wajen. Duk da kawai imamu ya yi hijira ta wajen shekara 10, amma kuma dai an dawo, an sake dawowa dai inda aka fara, wanda shine kamar nan ne cibiya, nan ne matabbata addinin musulunci din. Wannan kenan. Saboda haka wannan duka wata bushara ce ta namu ɓangare cewa insha Allah ta'ala In aka samu yanki ko wuri ko gari ko wata alƙarya, wannan abun ya samu karɓuwa wurin kaso 70 ko 80% na al'umma cewa suna goyon baya, an gama. Insha Allah.
Muhammad wa ali Muhammad.
Aka samu muhimmin wuri, 70% na mutanen mazauna wurin suna iya ba da kariya ga wannan kira da wannan da'awa, to an gama tabbatar musulunci ya tabbata kenan. Musulunci ya tabbata kenan. Daga nan kuma zai fantsama ko ina. Wannan sunnar Allah ce, karka ce mana wata dubara ko hikima ko abu, a'a, haka Allah ya tsara sunnan kenan. Hatta musuluncin siyasa da aka yi kwanan nan, ai an yi musuluncin siyasa ko abin shari'ar siyasa ko? Yau an yi shari'ar siyasa, ina aka fara shari'ar siyasa? To jihohi nawa suka yi daga baya? Sun kai 10 ko 10 jihohin da suka kwaikwaya suka yi. Jiha ɗaya aka fara ta siyasa, political siyasa, in je Obasanjo ya ce mata political siyasa, political shari'a kai, political shari'a, political shari'a. A Zamfara aka fara, amma kamin ka ce menene, jihohi duk sun kwaikwaya, ana ta tayi. Sunna Allah ce, haka Allah ta'ala barkin sarki yake, duk da ko ba shari'an ce ta hakika ba, tunda ba nizamin aka canza ba, kawai wata kwaskwarima ce aka yi, amma sai ga sauran wurare. Ba ma wannan ba, har na ɓama ko mutanen Maraɗi ne da ina ne suka yi zanga-zangan cewa su ma a yi masu shari'a. Mutanen Legas su ma suka yi zanga-zanga suka ce a yi masu shari'a. An tuna da wannan? Wato ka gani? Saboda haka in aka samu wuri addini ya karɓu a wajen, kuma mutanen wajen suna shirye su ba da kariya, aƙalla 70 bisa, kamar Madina dama ba 100% ba ne suka bayar da kansu, wasu mafi yawa ne suka bada. To in aka samu mafi yawan mutanen da suka bada kai, to sauran insha Allah ba su da ta cewa. To sannan kuma sauran wurare za su kwaikwaya. An gama, tabbata addini ya tabbata insha Allah. Daga nan an fara sa dan bana tabbata addini, sai kuma iyaka inda abu ya tsaya. Ba ku ga shi abin da yake faruwa a Jamhuriyar Musulunci ta Iran ba? Ba ku ga abin da yake faruwa? Gashi ya fantsama ya tafi Lebanon, ya fantsama ya tafi Syria, ya fantsama ya shiga Iraki, ya fantsama ya shiga Yaman, gashi nan kuma ko ina yana ta kukutsawa. An lura ai. To watannin hijira ƙididdigaggu ne daga wajen Allah ta'ala. Inna iddatu shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum zalika ad-dinul qayyim fala tadhlimu fihinna anfusakum. Allah ta'ala ya ce ƙididdigan watanni wurin Allah 12 ne. Cikin 12n nan akwai guda huɗu masu girman daraja, masu alfarma, wanda su darajar su ta musamman ce, wadda ake linka lada in an yi aiki, in an yi laifi kuma akan ba mutum da ƙari, ko kuma a kabrara masa laifin, ko ba lura ba. Shine wa'annan watannin da suke kaman jere, al-Muharram, ko mun muto Zulhijja, Zulhijja na farko, sannan al-Muharram, sannan Rajab, Zulqa'da, Zulhajji, al-Muharram, sai Rajab. Zulqa'da, Zulhajji, al-Muharram, wata uku jere, sannan sai Rajab wanda yake can tsakiya. Wayannan watanni su ne masu alfarma, ba a zubar da jini cikin wayannan watanni din, amma kun ga yadda ake shekar da jina ne. Saboda mene? Saboda ba tsarin Allah ake tafiya a kansa ba. To zubar da jinanan nan ya fitar da shi daga cikin lissafin Allah, ma'ana Allah ta'ala bai damu ba matsala. Zubar da jini kowane wata ne, Allah ta'ala yana da abin da zai yi in an zubar da jini ba kan ka'ida ba. In aka zubar da jini ba kan ka'ida ba, Allah ta'ala akwai abin da zai yi. To amma in ya zama cikin wata mai alfarma ne, to abin ya fi tsanani, ya fi tsanani. Saboda haka wannan barna da muke gani yanzu ta shekar da jinanin mutane ba su ji ba su gani ba, ba tare da la'akari da kowane irin wata ba, sawa'un Zulqa'ada ne ko Zulhijja ne ko kuma Almuharram ne ko Rajab ne, ba tare da la'akari da wani wata ne ba ko kuma alfarman wata ɗin, wannan babban laifi ne da al'umman musulmi take musharaka a ciki. Domin as-sukutu ridan, shirun al'umman musulmi da barin wannan barna tana tafiya yarda ne. To abin ban mamaki shine cewa hatta mahukuntan ƙasan su ne kaman suke ɗaure ma wannan abun, suke ba shi daman abin da yake.
Abin da ke faruwa yake faruwa, zubar da jinanan nan. Idan ba su ba ne, kaga ya kamata su dakatar da shi ko? Yawwa, ko da ba dan Allah ba, ko dan alfarmar jini da alfarmar mutum, ya kamata su dakatar da shi, ko dan kyautata sunansu da martabarsu a idon duniya. Tun ba ƙasar da ake zubar da jini yanzu kamar Najeriya, ko Palestine yanzu ba, ko Yahudawa ba su zubar da jini yanzu kamar yadda ake zubar da shi a nan Najeriya. Palestine kai, ko Ukraine da Rasha da ake faɗa yanzu, ba a kashe mutane kamar yadda ake kashe su a Najeriya, domin conventional war ne ake yi, yaƙi ne wanda yake na gwaninta da iyawa da tactics. Saboda haka kamun a kashe mutum, galibi an yi barna ga gidaje ko wasu ƙaddarori kamun a kai ga mutum. Da wahalan gaske akan kai ga mutum, da akan kashe mutane, amma ba su kai yawan wanda ake kashewa Zamfara ba ko jihar Katsina. Mutanen da ake kashewa kullum a Zamfara da Katsina da Naija da Kaduna, to ba su kai mutanen da ake kashewa a Rasha cikin awa 24 ba. Ba su kai ba. Da Ukraine da Rasha ba su san ba su kai ba, domin su mutanen Ukraine sun ce kama ana kashe musu mutum 100 ne a rana, kiyasin su mutum 100 ake kashewa. Amma a Najeriya ana kashe mutum 200, 300 lokaci guda. Ana kashe kowa da kowa ne, maza da mata da yara, ƙauye da gari, duka baki ɗaya. Saboda kan ka ce a doron ƙasa yanzu ba inda ake zubar da jini irin Najeriya, to ba kai kuskure ba, ba kai kuskure ba. Kuma babu gagararre, ba gagararre, ba wani wanda za a ce wannan ya gagara ko ya faskara, shi ba za a zubar da jininsa ba ko ba za a kashe shi ba. Kuma mahukuntan nan ga dukkan alamu da haɗin bakinsu, alamu suna tabbatar cewa da haɗin bakinsu abin da ake yi, da haɗin bakinsu. In ba haɗin bakinsu, su hana. In suna son su wanke kansu daga mutane, su a daina ganin su suke yi, to su hana. Ai ba wata hukuma, ba wata gwamnatin duk duniyar da za ta bari a kashe matalaka ba dalili, haka kawai, haka kawai. In kuma a hankalce ne, sojojin Najeriya sun fi na kowace ƙasa ƙarfin yaƙi da iyawa da ƙwarewa. Sun je Liberia, sun je Sierra Leone, sun je Bama, sun je duk ƙasashen duniya da yawa, suka je suka ba da gudunmawa, suka samu lambobin girma. Sai yanzu masu silifas su gagare su, masu silifas da kayan gida wai su gagare su. Anya malam, ba ƙarya ake mutane ba? Masu silifa wai su gagare su. Mutanen daji da ke zaune cikin daji, suna zaune cikin daji, suna sa silifas, suna sa dogon wando, da ba su da training na soja, amma kuma sun gagari duk sojojin Najeriya baki ɗaya. Anya ba haɗin baki ba ne? Haɗin baki ne, haɗin baki ne, haɗin baki ne da mahukuntan ƙasar nan. Ba za mu ce masu ji tsoron Allah ba, a to ai ba su san shi ba, amma ku ji tsoron tarihi. Yawwa, ba mu ce ku ji tsoron Allah, ku ji tsoron tarihi. Tarihi ba zai taɓa ambaton ku da alkhairi ba. Radda kuma duk aka rubuta Najeriya, ba za a rubuta tarihin Najeriya ba sai an rubuta mummunan zamanin ku da lokacin ku. Kuma 'ya'ya da jikokin da za su zo nan gaba ba su yafe muku ba, ba su yafe muku ba. Mu ba mu yafe muku ba. ‘Ya'yanmu da jikokinmu da za su zo nan gaba da jikokin wanda aka karkashe ba za su taɓa yafe muku ba. Yadda ake ambaton su Ahmadu Bello, a yi masu addu'a cikin waƙa ne, cikin hudubobin yau da kullun ne, cikin tarurrukan manyan mutane ne, a ambace su, a ambaci alhairan da suka yi ma mutane. Ko kuma za a ambace ku, a ambaci sharurrukan ku, kuma za a tsine muku albarka, za a tsine muku albarka. In ba ku iyawa, ku bari wasu su yi, ku tafi kawai wasu su yi. In kuma ba ku nan, ku gaya mana ba ku nan, kowa ya ta kansa. Amma ba za mu taɓa fahimta akwai gwamnati ana wannan tsiyatakun ba. Barazanan kai farmaki ko hari ko wani abu kama da haka, aka ce wanda ya hango wuta ko wanda ya hango hayaki, in aka ce a ɗebo wuta, ina shi waye? Shi zai je ɗebo. Wanda ya ce za a fasa bam ko za a kai farmaki ko, ai shi ya kamata ya je hana farmaki ko? Yawwa, ka'idar duniya ma sai an hana farmakin sannan a ce an shirya farmaki, an daƙile shi. Haka ake yi. Wanda ya ce ana shirya farmaki, da shi aka shirya shi.
Ana shirya farmaki, za a kai farmaki jiha kaza da wuri kaza da wuri kaza, wallahi da shi aka shirya. Duk duniya abin da ake shine sai an murƙushe farmakin sannan a gaya ma mutane. An kama wasu bijirarru a wuri kaza suna shirin kai farmaki, an daƙile wani farmakin da waɗansu ke shirin kai farmaki. Haka ake yi duk duniya. Ba jami'an hukuma ne za su zo su ce mutane za a kai farmaki wuri kaza ba. To mutane su shiga su yi kaka, za a kai farmaki su yi kaka, kuma sai ka ji an kai farmakin. Haka Amerika ta dinga yi a gaba ta tsiya 80s, 1980 da wani abu, haka suka riƙa yi. Za a kai farmaki wuri kaza, kuma sai ka ji an kai farmaki nan ko su ne. To shikenan da yanzu dai buƙatar su ta biya, gashi nan sun shigo da Amerika yanzu da sojojinsu da dama. Dama wani lokaci cikin jawabi ina cewa sai kun ga sojojin Amerika suna yawo cikin garuruwanku da tutar su ɗauke. To gashi sun shigo. Na gaje sun ɗauko motocin ana tununawa, ga mota, ga tutar Najeriya, ga tutar Amerika, an kaga jikin ana yawo da ita cikin ko Abuja ne ko ina ne ban sani ba, amma dai cikin Najeriya ne. To kuma in gaya muku gaskiya, in Amerika ta shiga ƙasa ba ta fita, ba ta fita, tana fita amma sai da tsiya-tsiya. Don Vietnam ta fita da tsiya, Iraki ta fita, tana za ta fita da tsiya ita ma tunda yanzu tana tattara kayanta. Asiriya ma za ta fita, bata ida fita ba ma za ta fita. Saboda haka shigo wata Najeriya mummunan labari ne, mummunan albishir ne, kuma su ne 'yan Boko Haram na hakika suka zo da kansu su yi da kansu. Majalisin Imam Hussein alayhi salam majalisi ne na a faɗi komai da ya shafi al'umma, saboda Imam Hussein ya fita ne neman gyara, islah fi ummati jaddi, ya fita neman gyaran al'umman kakansa ne. Saboda haka duk abin da ya shafi al'umma na siyasar ta ne, na zamantakewa ta ne, na tsaronta ne, da tattalin arzikinta ne, nan ne mahallin a faɗe shi. Shi sa muka shigo da wannan magana ɗin. To wannan kenan. To watannin hijira kamar yadda muka ce Allah ta'ala shi ya ƙididdiga su, kuma ya ce can ƙarshe ce zalika dinul qayyim, wannan shine miƙaƙƙen addini. Lissafin kwanukan, lissafin watanni 12 da cewa akwai huɗu masu alfarma, addini ne kuma miƙaƙƙen addini. Zalika dinul qayyim fala tazlimu fihinna anfusakum, kar ku cuci kanku a cikin wayannan watanni din, kar ku cuci kanku da keta alfarman watanni masu alfarma, ko kuma ku fanɗare ma addini na lissafin wata ɗin. To amma yanzu mutane ke zamani ga yadda ya zama, an zo an ci mu da yaƙi, an dankara mana saƙafa ta Turawa, saƙafa mana hanyar rayuwarsu, sun dankara mana hanyar rayuwarsu daga ciki har da lissafin wata. Abinda musulunci baya yi kenan. Musulunci bai taɓa shiga wata ƙasa ya canza ma mutane saƙafarsu ba, sai dai su canza da kansu in suna so. Musulunci yakan bar mutum da harshen, yakan bar mutane da harshen su, da ɗabi'ansu, da tufafinsu, yakan canza aƙidansu da addinin su yake canzawa, fikirarsu da tunaninsu shi ake canza. Sauran abin da ya shafi al'adunsu da thakafarsu da rayuwarsu da sauransu da sauransu. Shi yasa mun nan kaga da ya zo bai hana mu sa babbar riga ba. Musulunci tun da ya iske mu da muna sa babbar riga. Da ya je Indonesia da Malaysia bai hana su daura, maza su daura zani ba, liman zani yake daurawa, da liman da ladan duk zani suke daura, alƙali ma zani yake daurawa. Ko ba lura ba? Yanzu kuma da yake karbuwa a Turai bai hana su sa coat da necktie ba. Liman coat da necktie yake sawa ya huɗu ba ya sauko ya ba da, ya hau minbari ya huɗu ba ya sauko ya ba da sallah da coat da necktie. Mu kuma bai hana mu sa babbar riga ba da dogon riga jallabiya da makamantan irin wannan. Larabawa ma haka. Saka kuma ya bar su da harshen su, ko ina ya bar su da harshen su. Ya je Indiya ci Indiya bata da harshenta. Mutanen Pakistan ya bar su da harshen su. Mutanen Amazigh ya bar su da harsunan su. Amazigh, Tawarik da sauran iri-irin su ya bar su da harshen su. Mutanen arewacin Afirka ya bar su da harsunan su. Ya zo nan ya bar mu da harshen mu na Hausa da Fulatanci da sauran harsuna, Nufanci, Barbarci da sauransu. Ya bar mu da harsunan mu. Amma shi Bature da ya canza, ya ce akwai wani harshe su ne official language. In baka iya shi ba to kai yanzu bare ne. Ya canza mana harshe, ya canza mana shari'a, Ya canza mana dokoki, ya canza mana shugabanci da jagoranci, ya canza mana komai namu. Daga ciki har da ƙidayen wata. Yanzu ya kawo mana gumakansa, don lissafinsa na gumaka ne. January, February, March, Maris ko April, May, June, July, August, September, October, November, December. Ya cancanza mana. Wasu sunayen sarakuna ne arna, wani sunayen gumaka ne, wani sunayen matan sarakuna ne. Haka ya yi gamin gambiza ya tattara su. Kuma da yake abin da ka yake da wata 8 ne, shekara bature da wata 8 ce. Daga baya kwaikwayi musulunci ya yi kwaskwari ma ya ɗebo nan, sai ka ji an ce wannan ya yi 29, wannan ya ƙara 31, can ya yi 28, sai har haɗa ya har haɗa ya ta da sauran watannin suka zama 12. Kar a ta a bar shi, kada musulunci ya tafi ya bar shi, shi ma ya daidaita suka zama 12. Amma tun da Allah ya halicci sama da ƙasa aka yi abin da ake ce mai Big Bang. Big Bang shine babba ƙara. Babba ƙara, awalam yaro anna samawati wal arda kanata rataqan fafataqnahuma waja'alna min al-ma'i kulli shay'in hayyin. Ba su gani ba mu ne muka tsaga sama da ƙasa, da dunkule suke, dunkule da sama da ƙasa ba haka kawai suke ta yawo suna lilo cikin iska. Allah ta'ala aka yi wata babbar bindiga, babbar ƙara ta tarwatse sama, ta yi sama, ƙasa ta ƙasa, hayaƙin da ya tashi ya zama gizagizai, ƙasa da tururi da zafin wuta ya daskare ya zama duwatsu. Ba shine abin da shine infijarul kabir kenan, Big Bang. To tun da Allah ya yi wannan Big Bang din aka fara lissafin watanni. Yau ma khalaqa samawati wal ard, tun wannan rana din. Saboda aka canza ma Allah wannan to shishigi ne, shishigi ne, canza ma Allah wannan shishigi ne. Kana ta harataka, dunkule suke, fafataqana huma, muka tsaga su da wannan babba ƙara din da aka yi wajen, suna cewa wajen kimanin shekaru kusan biliyan ko 3 ko 5, tsakanin 3 da 5 biliyoyin shekaru aka yi, aka tsaga aka raba ƙasa da sama. Tuturan nan haka lissafin yake. Saboda haka duk wani annabin da ya zo da duk wani manzon da Allah ya aiko da wannan lissafin ya yi lissafi. Amma mu an zo kan mu lissafi ya birkice, ya zama wani abu daban. Kuma muna karɓar sunan musulunci kamar yadda nake faɗi nan wurin wa'azi na Rimin Guza ne, nake cewa Allah ta'ala ya hana musulmi su bi ɗagutu, amma su suke mai kamfe har a masallaci, har a makaranta, su suke ma ɗagutu kamfe, su suke ba ɗagutu kariya, su suke goyon bayan ɗagutu. To me faru? NEPA ce ta bi su har lahira tunda suna so. So afwan, da yake an dan samu yankewa wutar lantarki amma sun tada injin. Cewa saboda lalacewa Allah ta'ala ya hana musulmi su bi ɗagutu, ba ma musulmi kawai ba, dukkan al'ummu. Walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasulan an i'budu Allaha wajtanibu at-taghut wala tuti'u amra al-musrifina alladhina yufsiduna fil ardi wala yuslihun. Ayoyi daban-daban wanda suka taka muminai burki daga bin mabarnata da ɗagutu. Amma yanzu gadan-gadan shi ake yi, wasu masu ne 'yan takarar ɗagutun, suke ba ɗagutun kariya, har da malamai. Wannan kenan. Allah ya ce su bari, sun ƙi su bari. Sannan annabi ya ce su bi Ali, sun ƙi bi. Annabi ce to wannan wani irin musulunci ne? Nan Allah ya ce kakku bi ɗagutu, suna bi.
Annabi ya ce ku bi Ali, suna shafa ƙiya, ba su yadda ba. Ko lura ba? To kaga wannan wani irin musulunci ne wannan? To shine halin da muka tsinci kanmu a ciki. Saboda haka sai zama nan ba ma wannan ba, hatta lissafi ma yanzu an canza mana, kuma ya canzu. Mutum da yawa zaka tare shi ka ce karanta maka watannin musulunci: al-Muharram, Safar, Rabiul Awwal, Rabiul Thani, Jumada al-Ula, Jumada al-Akhirah, Rajab, Sha'ban, Ramadan, Shawwal, Dhulqa'da, Dhulhijja ko Dhulhajji. Mutum da yawa zaka tare shi ka ce mashi ya lissafa maka, sai kaga ba zai iya lissafin ba. In kuma zai iya rubuta, sai dai ko rubuta maka da Turanci ko da Hausa boko ya rubuta maka. Wannan abun kunya ne. Allah ta'ala ya kira abu addini, kana addini baka iya shi ba. Ko yawa. To kuma ba lalle ba ne sai zama lazim lissafinka dole sai ya zama da wannan zaka yi. Amma dai abin da ake so shine ka muhimmantar da wannan. Al misali, yau muna 1 ga watan Al-Muharram 1444 bayan hijira, wanda ya daidai da 30 ga watan Yuliyo, Yuliyo ko? Yawwa, Yuliyo, Yuliyo, Tammuz, Tammuz, ashurul Kibtiya kenan, ashurul Rumiya, Yuliyo, Tammuz. Akwai kuma abin nan Shubat, Ayyar, Ailul, Tashrin Awwal, Tashrin Thani. Duk akwai wannan ashurul Rumiya, watannin Romawa ko kuma watannin Kibbawa, ana lissafi da su. Kana iya lissafi da su, ba matsala, amma ka gabatar da naka, ka gabatar da na musulunci. Kamar yadda nake ce ma limamai da suka ziyarce ni nan wurin, nake cewa in za ku yi huɗu ba, in za ku yi magana akan musulmin arewa, ku ce mu musulmi mazauna arewa, kar ku ce mu 'yan arewa musulmi. In kuka ce 'yan arewa musulmi, to ana iya hana musuluncin a ce arewa kawai za a yi. Amma aka ce mu musulmi mazauna arewa, in arewa ta kiya, sai dama musulunci muke, shi muka iski, aka iske mu akai, sai mu musulunci mu. Ko ba lura ba? Karka ce mu musulmi 'yan arewa, kuskure ne. Mu musulmi mazauna arewa, ko mu kar ka ce mu 'yan arewa musulmi, kar ka faɗa haka, kuskure ne. Kana ƙarfafa arewatanci bisa musulunci. Musuluncin arewacin can nan kuma Allah bai saukar da aya ko hadisi a kansa ba. Amma mu musulmi mazauna arewa ko mu musulmi 'yan arewa, to in ta kai ta kawo sai arewa ta tafi, musuluncin ya tsaya. Amma in sunan mu 'yan arewa, kaga akan 'yan arewa za mu yi komi. In ma yaƙi ne ko mene, duk kan arewa za a yi. In kashe kashe ne, 'yan arewa za a kashe. Duk 'yan arewa, 'yan arewa, 'yan arewa. An kashe ka ɗan arewa, to kai musulmi ne ko ɗan arewa? In ka je wurin Allah, ya sunan ka ɗan arewa ko musulmi? Muƙaddar sai aka yi ka gaban Allah, wani kawai ya kai ka wajen Allah yanzu nan, ya aika da kai wurin Allah. To ka je ma Allah ɗan arewa ko musulmi? Me ka je ma Allah? In ka ce ɗan arewa musulmi, Allah bai san haka nan ba, dan bai tsara haka ba. Ko yawwa, saka musulmi mazauna arewa, in arewan ta kiya, a watsar da ita, a yi musulunci, shikenan. To wannan kenan. To saboda haka ba mu hana a yi lissafi ba, ba ma ka'ida ko shari'a da ta hana a yi lissafi din. Ka ce yau 1 ga watan Almuharram daidai da 30 ga watan Julai, ba matsala. Ko kuma daidai ga watan Shubat in da shi kake lissafi, ko Ailul, ko wani mai kama da haka, in watanni na Ailul din ko Tashrin din ko Shubat din. To wannan kenan. Saka ka gabatar da naka na musulunci, ka muhimmantar da musulunci, sannan ka biyo da wani abu a rubuce ko a magance, ba matsala da wannan. Wannan bai da iskali ko kaɗan, bai da iskali. Amma ya zama na cewa da wannan watanni ne kawai za mu riƙa lissafi, to mun bar addini. Don Allah ta'ala ce mana zalika dinul qayyim. Zalikan nan tana koma zuwa ga watanni masu alfarma, ko kuma duka baki ɗaya da lissafin watannin da watannin masu alfarma, shine wannan zalika din take koma zuwa gare su. Saboda haka zalika dinul qayyim, lissafin nan addini ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallama lokacin da yayi hajin bankwana, Hajjatul Islam, yake cewa ranan Arfa ya ce wannan wani gari ne wannan? Suka ce Allahu wa rasulu a'lam. Ya ce wannan Makka ce. Wannan wani rana ne? Suka ce Allahu wa rasulu a'lam. Ya ce to fa mun samu tangarɗa da yau. Tsufa ya injin ɗin ko ne? An tada? To yawwa, saboda haka yake cewa wannan wani gari ne? Suka ce Allah da manzo ne suka sani ko ya sani, kamar yadda ya fi dacewa a ce Allah da manzo ne ya sani. Wallahu wa rasulu haƙu an tardauhu, ko Allah sai ce wa rasulu, sai ce haƙu an tardauhu. Yawwa, bai ce an tardauhu mu, an tardauhu ma bai faɗa ba. Gani? To sai zama na ya zama kenan kaman shi wannan lissafi da manzo Allah ya koro, wani gari ne wannan, wace rana ce wannan, wani wuri ne wannan, duk manzo Allah na bada, sai ce to yana bada amsa, sai ce to jinananku da mutuncinku da dukiyoyinku haramun ne kaman haramcin wannan yinin na yau da wannan watan da muke ciki da wannan garin da muke ciki. Wato manzo Allah sai ya koya masu sanin wa'annan watan, wani wata ne wannan. Sannan suka ce Allah da manzo sani, sai ya ce watan kaza. Wace rana ce? Ya faɗi rana. Wace wani gari ne? Ya faɗi gari. Wato yana so ya koya ma mutane aikace su gane su sani. To idan aka samu musulmi ya tashi daga wannan koyarwa ta annabi yana yin ta wani, to sunan shi yana yin ta wani fa, ba yana yin ta annabi bace ba. Idan da zai lissafi da Almuharram da Safar da Rabiul Awwal har zuwa ƙarshen watannin nan, to zai samu lada wurin Allah saboda koyi da annabi sallallahu alaihi wa sallama da umarnin Allah cewa lissafin wata 12 ne, annabi kuma ya faɗe su. Amma in yayi da January ba tabba zai samu lada. In yayi da January zuwa Disamba zai samu lada? Akwai tabbacin zai samu lada?